إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يطع الله ورسوله فقد رشد، ومن يعص الله ورسوله فقد غوى. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kadarta mana haɗuwa a wannan yammaci na Talata. Yau muna 1 ga wata na Zulhijja, ko biyu ne? 2 ga wata na Zulhijja, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam shekara ta 1444, wanda ya dace wa 20 ɗin watan shidda miladiya ta 2023. Ina mai jaddada godiya ga Allah da na samu kaina a cikin wannan al'umma masu ɗimbin albarka a saman wannan kujera mai mugun mahimmanci, saboda kujera ce ba kujerar wasa ba. Duk wanda ya ce zai zauna a samanta, gaskiya aikin duniya ya same shi, kai hadda na lahiran ma. Allah subhanahu wataala ya ba mu dacewa. Ubangiji subhanahu wataala ya sa su malam su je su yi aiki lahiya, su dawo lahiya, kuma Allah arzuta su da aikin hajji amshashe. Abinda nake so in tunatar da kaina, in tunatar da 'yan uwana musulmi a wannan zama, wata gaba ce daga cikin gaban da suna da mahimmanci ƙwarai da gaske. Bal hasali ma ana iya cewa kusan shine ƙashin bayan tahiya. Magana akan abin da ya shahi al'ajiyalul qadima, mazajen da za su zo a nan gaba da izinin Allah, wanda waɗannan mazaje suna buƙatan kimtsi, suna buƙatan kulawa, suna buƙatan tarbiyya, suna buƙatuwa zuwa ga ubanni da uwaye jajirtattu waɗanda za su mai da rayuwansu da lokacinsu da aljihunsu ba a bakin komi ba, don dai su ga cewa wannan yaran sun taka tudun nasira. Wanda wannan kuma yauni ne Ubangiji subhanahu wata'ala ya ɗora shi akan dukkan wani mutum mai imani. Jan hankalin da Allah ya ayyuhal ladhina amanu ku anfusakum wa ahlikum nara. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, farrajulu ra'in wa mas'ulun an ra'iyatihi, wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha wa mas'ulatun an ra'iyatiha. Ƙarshe dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rihe da cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Dukkan wani ɗaya daga cikinmu makiyayi ne. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba mu wannan yara a matsayin ni'ima wadda ba saya kai ba, ba girman mulkinka ba ne ya baka, ba azancinka ba ne da dubaranka da ƙoƙarinka da iyawarka ya sa ka samu. Duk wanda kaga ya samu ɗa, to kyauta ce ta Allah subhanahu wata'ala. Lillahi ma fi samawati wa ma fil ard, yahabu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inasa, yakhluqu ma yasha, yahabu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inasan wa yaj'alu man yasha'u aqima, innahu alimun qadir. Ubangiji subhanahu wata'ala shine yake bayar da kyauta na ɗiya maza ga wasu, ɗiya mata ga wasu, a haɗa guda biyun gaba ɗaya ga wasu, wani kuma a hana shi mazan, a hana shi matan gabaki ɗaya. Ubangiji subhanahu wata'ala masani ne akan haka kuma mai iko ne. To wannan ɗiyan da ka samu, akwai babban aiki da yake saman kanka a matsayinka na ubansu, a matsayinki ta uwarsu.
Akwai haƙƙi da Allah subhanahu wata'ala ya ɗora a kanku wanda wajibinku ne ku tsaya ku tabbatar da cewa yaran nan sun samu tarbiyyar da ya kamata. Idan aka ce tarbiyya kuma a nan ana magana akan tarbiyya ta sanin Allah da sanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da sanin dokokin Allah da sanin ya kamata da rayuwa ta yau da gobe. Wannan shine abin da yake wajibi akan dukkan mutumin da yake mahaifi ne. ‘Yan uwa musulmi, akwai littafi da Dr. Jamilu Muhammad Jamilu Zainu ya wallafa mai suna Kaifa Nurabbi Auladana, yaya za mu tarbiyyantar da yaranmu. To wani ɗan kaso daga ciki ne kaɗan zan tunatar da kaina in tunatar da ku uwa musulmi. Allah subhanahu wataala ya amfanar da mu. Wajibin da yake kan mutumin da yake ba da tarbiyya, abu na farko, ɗanka bayan duk gwagwarmayan cewa ka zaɓa mishi uwa ta gari, sannan kuma da irin hidindimun da ya shayi suna da wani da sauransu. Yanzu a lokacin da yaro ya kai matakin da zai fara magana, abu na farko shine ta'limu tifli an nutqa bi la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Shine ka karantar da ɗanka yanda zai riƙa furuci, ya furta kalma ta la ilaha illallah, babu abun bauta bisa ga cancanta sai Allah, kuma ya sani cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzo ne na Allah. Ko da bai san abin me ya kumsa ba, shi dai ya furta wannan shine iya abin da ake buƙata a gare shi a wannan matakin. Saboda kalmomi ne waɗanda alherin duniya da lahira gaba ɗaya ya tattaru a cikinsu. A lokacin da ya zamanto ɗanka ya buɗe baki da waɗannan kalmomi, to lalle tabbas wani alama ne na cin nasara a cikin rayuwa. Ya riƙa faɗi yana maimaitawa, ba waƙe-waƙe ba, ba waƙoƙin Indiya ba, ko kuma fina-finan Hausa ko zafafa ko na makamancin wannan. Ya zamanto yana maimaita kalma ta la ilaha illallah Muhammadun Rasulullahi tun yana ƙarami, ya riƙa ambata sunan Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Abu na biyu a wannan ɓangare, wajibi ne ga mahaifa su dasa a cikin zukatan ɗiyansu mahabbatullahi wal imanu bihi, son Allah subhanahu wa ta'ala, sannan kuma da imani da Allah subhanahu wa ta'ala, ta hanyar yi mishi bayanai wanda suke daidai da kwakwalwar shi. Abubuwan nan da kake gani kaza gaba ɗaya dukan Allah ya yi su. Gane Allah yana son mu, shi yayi mammakka, shi yayi babanka, shi yayi kaza. Duk wani abin da yaron yake ji da shi a cikin rayuwa, ka kwatanta mishi cewa Allah ne wannan abin. Duka minna tana koma zuwa ga Allah subhanahu wataala ne. Kaga me zai yi? Dole ya ji cewa yana son wanda ya waɗannan abubuwa. To wannan yau da gobe kana karantar da yaronka haka, wannan zai taimaka akan cewa ka dasa mishi son Allah subhanahu wataala da imani da Allah. Sannan abu na uku, ta'limul auladi an yas'alu Allah wa yasta'inu bihi wahdahu. Sannan ɗiyanka a matakaiya daban-daban, idan sun kai matakin da za su iya fahimta, to ka karantar da su cewa lalle in za su roƙa su roƙi Allah, in za su nemi tanyo da agaji da ɗauki su nema a wajen Allah subhanahu wata'ala. Kaga abin da Dr. Muhammad Jamilu Zainu ya ambata a cikin wannan, cewa a garrasa wa yaro tun iya ɗan ƙararrami, ita ce matsalar wadda aka yi ta kai ruwa rana a kanta, ake zuwa ake zauwa ake ta ƙara. Mutane sun kasa gane cewa in aka tashi roƙo Allah kaɗai ake roƙa, idan aka tashi neman agaji da neman tanyo da neman ɗauki a wajen Allah kaɗai ake nema. Wannan abin inda a ce kowa ya samu irin wannan tarbiyyar da ta kamata, kaga wannan surutan da ake akan cewa wani ya ce yana neman taimakon Allah ne kawai, ba yanda za a yi wannan bayani ya tada wani ƙura, saboda abu ne wanda yake ma'alumun min addini bi darura, abu ne wanda yake sananne a cikin addinin Allah. Duk wanda zai musulunci to wajibi ne san haka nan. To ɗanka tun yana ɗan ƙararrami ka kwatanta mashi irin waɗannan abubuwa. Manzala sallallahu alaihi wasallam yake faɗa ga ɗaya daga cikin sahabbai, yake ce mashi, ya kai yaro, idza sa'alta fas'alillah wa idza sta'anta fasta'in billah. Kaga karantarwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce Cewa idan za ka roƙa, ka roƙi Allah, in za ka nemi agaji da tanyo, ka nema a wajen Allah mai girma da buwaya. Wannan iya da kyau dukkan mahaifi ya yi ƙoƙari ya dasa wa ɗiyan shi waɗannan abubuwa, suna da muhimmanci ƙwarai da gaske. Wannan ɓangare na farko, wajibin da ya kamata dukkan mai ba da tarbiyya ya kula a kai. Abin da ya yi muhimmanci shine yi wa yaro kashedi akan wasu abubuwa wanda bai kamata ya aikata su ba, saboda muna cikin wata bi'a, muna cikin wata al'umma, muna cikin wani yanayi wanda tarbiyya ta lalace. Dukkan wani abin da ka sani na banza, to shi ake ƙoƙari a tunkuɗo wa mutane su san shi, ko ka shirya ko baka shirya ba, ko ka biya kuɗi ko baka biya kuɗi ba, to wannan abin zaka ji shi balash, zaka ji shi biduni muqabil, kyauta zaka same shi. Duk wani aikin da yake lalace zaka samu cewa kyauta ake raba shi. To irin waɗannan abubuwa yau da gobe, la ma munasaba na rayuwa idan ya kawo, ana cikin rayuwa sai wani abu kaza ya gitta, sai ka ja hankalin shi, kazan nan bai kamata ba, kai suwa ne ko me yasa suke kaza, wannan suke aikata kazan nan bai kamata ba, saboda kazan nan haramun. Yau da gobe wallahi sai kun kai matakin da zaka ji ɗanka in ya ga ana wani abin da ba daidai ba zai ce baba an yi kaza, wannan bai kamata ba da sauransu. Alama ce akan cewa lalle ka fara najahi a cikin tarbiyyar zaka yi. Abu na farko, tahdhirul auladi min al-kufri was-sabbi wal-la'ni wal-kalam al-badhi. Mutun ya ba ɗiyan shi kashedi game da duk abin da ya shahi kafirci ga Allah subhanahu wataala da butulcewa Allah. Ka kyamatar wa ɗiyanka kahuri iya kyamatarwa, ka nuna musu waɗannan da kuke gani najasa ne, ba su da wani amfani in ba komowa suka yi imani da Allah subhanahu wata'ala ba. To wannan shifka shi za ka yi a cikin zuciyar ɗanka a daidai lokacin da ake ta tallatawa, ake kururuta dukkan wani manhaji wanda yake na kafirci, ana nuna wa mutane cewa wannan shine burgiya ko kuma shine cinyewa a cikin rayuwa. Kai kuma me ya kamata kai? Sai ka kwatanta wa ɗanka wannan abun fa kahuri ne ke aikata shi, kahuri kuma ya amfani shi bai da. Sannan kuma ka kama ɗanka ka shedi akan zage-zage, zagi. Gashi nan dai za ka samu yaro wanda bakka tsammanin yana magana, amma wallahi idan ka ji yana kirta wasu kala da nau'i daban-daban na zagi, abin zai tsere mai kai. Saboda la'alla a gida ya je, la'alla a makwabta ya je, la'alla a titi ya je, la'alla ya tafi makaranta ya je, la'alla ya tafi lakol ya je, la'alla ya tafi kasuwa ya je, duka dai abubuwan gasu nan birjik a ko'ina. To ka karantar da ɗanka ana iya yin rayuwa ba a yi zagi ba. Yanzu akwai mutanen da shi wani yana gaciya ya za a yi rayuwa ba a yi zagi ba, wallahi yana ga wani abu ne wanda yake mustahil ne. To ka tsarkake bakinka daga zagi, kai kakkai, mahaifiyarsu kattai kattai, sannan kuma su ma ɗiyanka ka musu kashe da akan cewa zagin nan manzala sallallahu alaihi wasallam ya hana shi. Manzala ya ambata wanda yake yin zagi a matsayin fasiki, sibabul muslim ya ce fusuqun, ya ce zagin da aibanta mutum musulmi fasikanci ne. To zagin nan zaka samu gashi na mala ana Taraba shi, kai bari ma hasali wani lokaci uban yake yi, daga yaron ya mashi abin da ba daidai ba sai zage shi, ita ma uwa idan aka mata abin da ba daidai ba sai ta zagi. Da haka sai ku yi bako, bako yana zawwa daga an yi katariya mai abin da bai ji daɗi ba sai zage shi. A lokacin kuma sai aka ƙoƙarin kamo shi a ce za a ladabtar da shi a wannan lokacin, ba yiwa mana. Ku da ku koya mishi, ya fahimci cewa idan aka maka abin da baka ji daɗi ba zagi kake, halas. Shi ma daga lokacin da wani ya mashi abin da bai ji daɗi ba ya takura shi, me zai yi? Shi ma sai ya zagi. Man shabaha abahu fama zalama, duk wanda ya kamancece ne da baban shi bai zalunci ba. To zagi wal la'an da tsinuwa, kalmomi irin na tsinuwa, mutum ya nisantar da ɗan shi game da waɗannan kalmomi, kar ya yi ƙoƙarin amfani da su a cikin maganganu da yake yi, wanda wannan rishin tarbiyyantarwar shi yake haifar da a kai matakin da za a yi wasu yara su taso har su yi aure su aihu, ka ji suna tsine ma ɗiyansu saboda su ba su ɗauki kalmar tsino ba a matsayin wani abu. Manzala sallallahu alaihi yake cewa mata, ya ce na gan ku kun yi yawa a cikin gidan wuta. Sai wata daga cikinsu take cewa ya ma'aikin Allah, menene dalilin haka? Manzala yake cewa takfurna la'an, Saboda kuna yawaita tsinuwa. Kuma wallahi ka karanci duk rayuwar wata mace da bata da tarbiyya, tsinuwa a wajenta kamar salatin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a bakin mai imani. Yanda za ka riƙa kana maimaitawa ko a majalisin hadisi, haka za ta riƙa tsinuwa tana maimaitawa. To a irin haka sai ga yaron an tsine mai bari, kalmomin da ta saba tana yi ta tsine mishi, sai ya tsino. Rayuwa gaba ɗaya ta jagule mishi, ya kasa ganin hasken abin da ke cikin rayuwa. Sannan wal kalamal bazi, da maganganu irin na batsa. Duk wata kalma ta batsa bai kamata ɗanka ya koye ta ba. Ga sunan wannan kalmomin kuma da yawa, la sai ma a cikin saluloli yanzu ana ta haɗin su ana maimaitawa. To aiki ne jajjawur akan duk wanda Allah subhanahu wataala ya bashi aihuwa ya aihu, wallahi aiki ya same shi. Lokaci ne ake ciki wanda kawai sai dai a hankali. Allah ruha mana asiri. To wannan iya daga cikin abin da ya kamata mutum ya kwatanta wa ɗan shi, ya ja hankalin shi, ya nisanci kafirci da zage-zage da tsinuwa da kalmomi irin na batsa. Ka kwatanta mashi cewa saboda waɗannan abubuwan su ne sababin taɓewa kuma da shiga gidan wuta, kamar da manzala sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani akan haka. Sannan kuma ga irin umarni da addini ya yi akan mutum ya kame halshen shi. Idan za ka yi magana to ka faɗi abin da yake alheri ne ko kuma ka yi shiru. Amma kalma ta kafirci, kalma na zagi, kalma na tsinuwa, kalma na batsa, waɗannan abubuwa kakka faɗe su. Kar ka saba wa halshenka faɗin irin waɗannan kalmomi, musu da amfani. Kar ka ce a yanzu mun shigo cikin lega, bari mu aro mu ma mu yi amfani da irin kalmomin da suke amfani da shi. Kakkai haka. Ka yi ƙoƙari ka zamanto a ko'ina ka zauna kana ƙoƙarin kwatanta cewa ga abin da addinin ka ya karantar, kuma yana yiwuwa a yi a cikin rayuwa. Abu na biyu daga cikin abubuwan da ya kamata mutum ya ja hankalin ɗiyan shi shine at-tahdhiru min ash-shirki billah. Ka ja hankalin ɗiyanka cewa su nisanci shirka ga Allah. Duk abin da yake sanya wa Allah kishiya ne su nisance shi. Misali kiran wani Allah subhanahu wataala kamar kiran matattu. Yanzu ka duba yanda ana ji ana gani kiran matacce ya zama wani abin da ana wani bauta, wani ji yake bauta ne yake ga Allah subhanahu wataala. Yanzu irin waɗannan shehunne da irin waɗannan waliyai da ake kiran sunayensu, mutum zai faɗi sai kama sunan shi. Wannan abu ne sananne. Wallahi da shekarun baya kaɗan in mutum zai faɗi dai ya ce ya Shehu bai kai wani abu. Kuma la'alla da yawa daga cikin ma'anan duk mun faɗi a da, Allah gafarta mana. Amma a lokacin ba wanda zai ce maka ba haka nan ba ne ba, babu wani malamin da zai ce a ba haka nan, a sai ma a ƙara ziga ku akan cewa ku riƙa faɗi, saboda ana ga cewa girman wannan malamin ya ƙara hutowa. To kiran duk wani wanda ba Allah ba, kuma abu ne wanda yake gashi nan wadih jali, abu ne a hili, mutane suna kiran wani Allah. Yanzu daga cikin waɗancan sufayen da suke ƙoƙarin ba wa ɗariƙu sai wani Tijjaniya kariya, an hasko ɗaya daga cikinsu yana gindin wani kabari ya ɗaga hannu yana addu'a. Ko kuma wasu mutane kaji suna faɗi, gashi nan an haska suna faɗi, suna neman ɗauki, suna neman agaji, ƙofofi sun tushe, a buɗa mana, mun shiga cikin matsala, mun shiga cikin damuwa. Roƙon da Allah kawai ake ma, an kuma ana ma wasu daga cikin matattu. Kuma idan ka huto ka ce ba haka nan ba ne ba, sai a ce bakka son waliyan Allah kuma makamancin wannan. Ka duba ka ga yadda abubuwa suka juya. Allah hudda mu daga cikin wannan yanayi da muke ciki. To ka kwatanta wa ɗiyanka wannan kiran matattu, ka ajiye su, ka riƙa musu bayani lokaci zuwa lokaci. Sannan kuma da neman ɗauki daga wajensu baya halatta, saboda su waɗannan ibadun su ma bayi ne ga Allah. La yamlikuna darran wala nafa'a, ba su mallaki cutarwa ba, ba su mallaki amfanarwa ba. Allah ce wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wala yadurruk. Allah ce kakka kira, kakka roƙa koma bayan Allah wanda ba zai amfanar da kai ba, zai cutar da kai ba. Yanzu idan da a ce abin da suka faɗin nan gaskiya ne, cewa waɗannan mutanen duk wanda ya bijire musu ba zai kai labari ba, ina labarin wani Ahlus sunna mai kuɗi? Babu. Ina labarin wani Ahlus sunna yana dariya, al'amuran rayuwa sun yi kyau? Babu.
Amma kuma gashi abubuwa kyau suke, kuma ƙara kyau suke, kuma alhamdulillah, muna ma Allah godiya. Babu wani matsala, ba cikas. Tabbas ka tsaya kawai ka dogara ga Allah. Duk wanda ba Allah ba, bawa ne na Allah. Shi kuma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah ya aiko shi li yukhrijal ibad min ibadati al ibad ila ibadati rabbil ibad. An aiko shi saboda ya cire bayin Allah daga bautan bayi zuwa bautan ubangijin bayi, wanda shine Allah subhanahu wataala. To a kawai haka ne sai a zo a wayi gari wani ya zo ya dora wannan kawai ya sa ku kurka bauta mashi. Yanzu ka duba wannan da aka kama kwanan a cikin ƙasar nan, nafsu shay, wani abu ne wanda yake haka yake maimaituwa. Daga an samu wani ya jazare ya fahimci haƙiƙanin abin da ake cewa sufanci, shikenan shi ma sai ya jazare, sai ya ƙarfin wasu ma kuma, tunda ya gane abin inda aka sa gaba, sai ya riƙa halatta ma kanshi yana haramtawa. Ka duba abin da aka faɗi a muryar ake kiranta da suna muryar Jamus, aka ce yana da mata 76, mata 76 a Nijar. Kuma a cikin wannan yanayin da ake ciki, a huto a ce a tsantsantar da addini, ƙur'ani, hadisi, akan fahimtar sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai mutane su tashi su riƙa ƙara, su riƙa musu yarda. Haka kawai Allah halicce ka, wani zai sa ka riƙa bauta mushi shiwa. Da haka kar ka kira kowa, ka kira Allah subhanahu wataala. Allah ce fa in fa'alta fa innaka idan min zalimin. Abu na uku daga cikin abubuwan da bayan abin da ya shahi aqida wanda ta yi komai muhimmanci, sai al'amura kuma na rayuwar yau da gobe. Tahdhirul auladi min al-maisar, ka ja hankalin ɗiyanka akan abin da ya shahi caca da moɗi. Tun akwai wani abin da ake a da a kasuwannin ƙauye musamman ana yin irin na kaushu, sai a laule kaushu, a laule, a laule, sai a sa ka sa wani ɗan haki haka, in ka ci to, in kuma baka ci ba, kuɗin da aka aiko ka da su kasuwa sai dai ka kuma kana kuka. Ana yi. To irin waɗannan duka mutum ya riƙa karantar da yaran shi. Kuma yanzu irin abin da ake hasko wanda na kalan moɗi daban-daban, daga an hasko shi to kai kuma lokacin bayanin ka yayi. Yawa sai ka ɗauki mikro ka riƙe, kama ɗiyanka bayani cewa wannan abin da kuke gani baya halatta, saboda akwai zalunci a cikin shi. Addinin musulunci bai yarda da shi ba. Allah ce ƙazamta ne. To duk abin da ya shahi moɗi, ka ja hankalin ɗiyanka cewa su nisance shi. Amma a yau aka wayi gari wasu ubannin suke yin moɗi, kaga yana ta ƙoƙarin nazari, ya sa gilashin da yake ƙara gani, maimakon ya ɗauki ƙur'ani ya karanta ko ɗauki hadisi ya karanta, sai da gashi da takardar nazari, wani nazari yake, wasu dawaki ne za su haɗu na gaba, lamba kaza, lamba kaza, lamba kaza. Allah shirya, Allah shirya. Wa ja'akumun nazir, ta zo maka mai gargaɗi, ta zo ta gargade ka, qawwasa zaharuka, gadan bayan ka yayi tordi, ya lankwashe, gashin ka di yayi hurhura, wai amma kuma har a yanzu kana faman sa'in sa da Allah subhanahu wataala. Kabari salamu alaikum, kuma kana faman wai so kake ka samu kuɗi, so kake ka ci, wane ma ya ci kaza. Allah kiyaye. To kaga waɗannan duka in ya zamanto yaro tun yana ƙarami an karantar da shi haƙiƙanin karantarwa, ana ta'adda, to sai ga da izinin Allah yaron ya taka ya wuce lahiya. Amma ba haka ba sai ga la'alla ma yana matashi, maimakon ya tashi ya je ya nema, kawai shi ɗan san banza ne. Yanzu matasa nawa suke yin gale-gale? Suna da yawa. Ya ƙanƙara ko ya yi wane ne, ko ya kama dawaki, ko ya kama wane ne. Kaga wani san banza ne. Kuma irin wannan duk inda ga kuɗin wannan kuɗin mutane ba zai bari ba, an ba wani iko Allah ba. Sannan kuma daga cikin abubuwan da ya kamata mutum ya ja hankalin ɗiyan shi a kai bayan abin da ya shahi kale-kale, sannan kuma ka mushi bayani a daidai wannan gaba cewa irin wannan abun yana haddasa gaba da ƙiyayya a tsakanin mutane. Ka duba duk inda ake moɗi, ana watsa lahiya? Ha, ba watsa lahiya. Duk inda za a yi moɗi, to ba zan ci a watsa lahiya bai taso ba. A ƙaramin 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 takadiri ne ka riƙa jin haushin wanda ya ci nasara a kanka. Wani sai ya tashi ya kai bugu, wani ya nuna cewa bai yarda ba, ai ta hayaniya. Shi yasa dama za ka ga abubuwa ne wanda Mafi yawa a gidan matan da suke zaman kansu ko wuraren da ake shaye-shaye, za ga ana ake irin waɗannan abubuwa. Abu na huɗu a wannan gaba, man'ul auladi min qira'ati al-majallat al-khali'a was-suwar al-makshufa. Mutum yayi ƙoƙari matuƙa ya hana ɗiyan shi kallace-kallacen abubuwan suke na batsa. Idan suka kamo ko a tele misali ana kallon kaza, sai aka gitto da wata waƙa, to ka musu bayani yanda za su gamsu a cikin zukatansu, ba su ji tsoronka ba, su gamsu cewa kallon wannan tsiraicin bai da kyau, da haka su bari. Sana abu na biyar, tahdhirul waladi min at-tadkhini wa ifhamihi anna al-atibba'a ajma'u ala annahu yadurru al-jisma. Cewa mutum ya ja hankalin yaron shi akan abin da ya shahi shan taba. Ka wuce da shi, wasu suna ta zuƙa, ko an yi katare kun tsaya wani wuri za ku sai wani abu, wani a gehe yana da karan sigarin shi yana ta busawa, sai ka musu bayanin cewa wannan abin da kuke gani bai kamata ba. Na farko, abu ne wanda ƙarara likitoci sun yi bayanin cewa yana cutar da ɗan, yana cutar da gangan jikin ɗan adam. Abu na biyu, akwai asaran dukiya a ciki, wanda wannan kuma Allah sai ya tambaye ka, Allah ya baka kuɗi ka sayi abin da Allah ya haramta. Abu na uku, mutum zai kai kan shi ne zuwa ga mahallaka, saboda wannan abin da za ka sha na taban nan, ƙidayen da aka ba da yanda taba take kisa a shekara, ko cutar sida ba ta yi. Adadin masu mutuwa a dalilin shan taba sun gitta nesa ba kusa ba. To duka ba ɗiyanka bayani irin waɗannan abubuwa su nisance shi, bai da amfani, zai ɓata musu abin da ya shahi gangan jikinsu, kuma ya ɓata musu sum'arsu a cikin mutane da sauransu. Sannan kuma ga irin abubuwan da yake aifarwa na ɓata haƙora, sannan kuma ya sama mutum wani kalan iska a jikin shi, wanda in mutum ya kai wani mataki, duk yanda aka yi daga ya haɗa jibi an ƙare, sai ka ji wani irin wannan yana tasowa. To irin wannan kaga banda shi kuma yanzu abin da matasa suke shine shisha. Shisha daga an jeru ana ga kamar wani bariki ne ko wani wayewa, ana zub da ƙauyanci da sunan mi, da sunan wayewa. Kaga ɗan adam yana huddo da hayaƙi malam, kai daga ganin wannan kasan babu labari, wallah ba labari. Malam Jafar, Allah ya rahama gare shi, yake cewa, ya ce hatta da abun hawa zaman lahiyan shi shine huddo mi, ya huddo hayaƙi, kai ka zuƙe ta. Wani ɗan ya zuƙa ka wala shedan shedan ƙarshe ne, har wajen huddowa za ka ga yana huddo ta a ciccire haka, saboda wani tsabagen da yake jin daɗi. Allah kiyaye, Allah kare mu. Da haka mutum ya karanta da ɗiyar shi waɗannan shan shishan nan bai da haramun ne, kuma ga irin abin da zai taɓa muku na lahiyanku da sauran shi. Abu na shidda, ka saba wa ɗanka akan yin gaskiya a cikin magana da aiki. Babbar magana, gaskiya, gaskiya, ya zamanto maganar shi ta zamanto gaskiya, aikin shi ya zamanto gaskiya. Wannan gabar ba ɗa ba, ina ga sai a hankali. Kalla man yanju, Allah laƙafa mana. Ita kuma gaskiyar nan ita ce ɗaya ɗayar hanyar da za ta saɗa da mai samu tsira a cikin komi. Abin da zai sa ka tsira ita ce gaskiyar nan. To ɗanka tun yana ƙarami kar ka ba shi daman yin ƙarya ko makamancin wannan, ya zama to iya da gaskiya a cikin maganganun shi, kuma a cikin abin da ya aikata. Ka kwatanta wa ɗanka ko da ya yi laihi, ya yarda ya yi laihin ya yi sauƙi a kan ya yi laihin ya ce bai yi ba. Misali, ka zo ka ce kai waye kaza ko waye ɓata kaza, sai kowa ce ba shi ba ne ba, alhali kuma su ne. To a nan uba ya kamata a ce ta yi ƙarhi. Amma a lokacin da wani ya ce baba wallahi ni na yi, sai ka ce to abin da kaka ƙara, abin da tattalin shi ake kaza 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 da sauransu, yanzu ka zo ka lalata shi.
Sannan kuma gaskiyar da ya haɗi, ka haɗi mishi akan cewa ka ƙyale shi ne saboda ya haɗi gaskiya. Inda bai haɗi gaskiya ba, da sai an yi ƙoƙonto an hudo wane ne kuma a ladabtar da shi. Kuma ka kwatanta musu ko ana dakawa a turmi ko me za a yi, su zama to masu gaskiya a cikin maganganunsu da cikin aikinsu. Kar su yi ƙarya, walau mazihin, ko ta hanyar zolaya, zama to masu gaskiya. Saboda al'amarin ƙarya al'amari ne wanda yana da matuƙar hatsari a cikin addini. Manzala sallallahu alaihi wasallam yake cewa daga cikin alamomin munafiki akwai alama guda uku. Alama ta farko shine lokacin da yayi zance zai ƙarya. To kaga mutum ya zamanto yana magana yana ƙarya, lalle tabbas alama ce ta cewa a daga cikin alamomi wanda yake na munahuci. Abu na bakwai, ka yi ƙoƙari matuƙa cewa Allah nut'ima auladana almal harama karrishwa war riba was sariqa. Kar ka sake ka ciyar da ɗiyanka da dukiya ta wuru-wuru, dukiya ta haramun, kamar rashawa, kamar dukiyar riba. Yanzu ba sallah za a yi ba, ana nan a cikin wasu bankuna ana tallata kuɗin da mutum zai yi wai ya sayi ragon layya, kuma ka amso abin da akwai kuɗi da ruwa a cikin shi, riba, kuma ka zo ka sayi rago ka yanka wa iyalinka. Wannan asara 10 da 19. To wannan haramun ne, gwanda ka kwatanta wa ɗiyanka babu su yi haƙuri. Idan kuma kana da halin da ko ɗan akuya za ka iya sayowa ka yanka musu, ka so ka yanka musu a wuce wuya. Amma ka je zan saboda ƙin kasawa, kar a ce baban su wani bai kaza ba. Wannan kalmar ta ka a ce tana wahaltar da mu, da mu mazan da matan gabaki ɗaya, kuma tana ɓata abubuwa da yawa. Kowa dai so yake a huta kunya, kar a ce shine sai ka shiga rigima kaza, ka shiga rigima kaza, ka shiga rigima kaza, duka saboda ka a ce. Kuma wallahi baka isa ba sai an ce, baka isa ba sai an haɗi. Kowane ne kai, tunda aka ce akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, to babu wani ɗa da uwa za ta aihuwa ba a ce akan shi ba. Sai dai in ka zama to rakam sifir a cikin al'umma, sai in zero ne kai a cikin mutane, dama ba kowa ne kai, ba ruwan ma kowa da kai, ba wanda ya san kana nan bakka nan, duk matsalar ka ce. Amma in dai mutum ne kai wanda kana da ƙoƙarin addini, kana kwatanta abubuwa ɓangaren rayuwa, bakka da kasala, to dole sai an ce a kanka. Wasu abubuwa ka iya warware su, wasu abubuwa kuma sai an je gaban Allah, baka iya. Wasu abubuwa sai an je gaban Allah, za a ce kaza a kanka, a ce kaza a kanka. Aslan irin waɗannan maganganu babu wanda ke kuɓuta daga gare su, kaka wahaltar da kanka. To da haka ɗiyanka ka yi ƙoƙari matuƙa ka ciyar da su abin da ke halal ne, abin da kake da, abin da baka da, kaka ɗora maka kanka abin da Allah bai ɗora maka ba. Wasu kuma za ka gama ba ma abin da ya shahi a ciyarwa ƙin ne ko an shiga babi na ƙarya da nuna burgewa da nuna nahiwa ne, ko kuma wane ya yi kaza ni ma sai na yi. Abu na takwas, kar da mutum ya riƙa yin addu'o'i munana akan ɗiyan shi, addu'a mummuna akan ɗanka. Allah wadaranku, me ake da hali irin naku? Wannan duka addu'a ce, wannan zai nisance shi. Idan yayi abin da ba daidai ba, cewa ni Allah shirye ka, sai Allah amsa kuma sai shirye da shi. To amma duk abin da ya gaba ɗaya ka gama tsitsi ne mishi kwata-kwata, to ya za a yi albarka? Manzala sallallahu alaihi ya ji wata mata ta tsine ma raƙumin da take sama fa. Manzala ce to a sabke kayan da suke saman wannan raƙumi a sake shi bi daji, saboda tsinanne ne. Kam ina ga Adam. To wannan kalma ta tsinuwa ka ji mutum yana addu'o'i na banza akan ɗan shi, abin kaman keta, ka ji baba ko ma'aifiya tana addu'a na banza akan ɗanta. Duk abin da suka maka na ba daidai ba, lalle babu daɗi wasu abubuwa, amma me za ka yi? Ka jure. Kuma lokacin da ka la'anci ɗanka ko ka mishi addu'a muguwa, duk inda ya je aikata wani aiki na ba daidai ba, kan a tambaye waye shi sai an ce wannan waye uban shi, wani ɗan gidan wane ne, kai za a fara kama suna kafin shi a kama suna, saboda shi ba wanda ya san shi da ba. In ka tsine me ya ƙara bin daji, kai halin abin kai zai shawa. Kuma duk inda ya je ka tobara aka kai aka kawo, zuwa za a yi, kana zaune za a zo a kama ka a sai da kai, tunda ɗanka ne.
Haka mutum kar ya mummunan addu'a game da ɗan shi, ko da ya maka wani abin da ba daidai ba, to ka faɗi mishi cewa aslahaka Allah, Allah shirye ka, Allah gyara ka, da sauran addu'o'i makamantan wannan. Sannan daga cikin abubuwan da ya kamata a ja hankalin yara su nisance shi a yau shine a lokacin da suke kallace-kallacen abin da suke kallo, to su nisanci wasu daga cikin tashoshi waɗanda kiɗi ne da waƙa da fina-finai ake sawa kawai, wanda wannan kuma da yawa daga cikin mutane, illa man rahima rabbuka, sai wanda Allah ma rahama. Ga mutum iya da ƙoƙari ma ɓangaren addini, ma an gaje gaje sai ga ana kallon tashar nan, Arewa take ko Gusum ko ina take, za ga ana kallon ta, ɗiyan shi kaza suna kallo, Zafafa Goma, Mata a Yau, wane ji wace ce, su rikita maka matarka, su rikita maka ɗiyanka. Kuma dama shine manufan yin su, la aqalla wala aksar min hada. Ya za a lalata tarbiyyanku ya zama to ku musulmi ne amma kawai ismun ne bila musamma, la tumathiluna al-islam fi shay, bukku wakilta musulunci a komi, sai ku ta wahala. Wallahi iya wahala ta kare wa ɗan adam a lokacin da ya zo ya aihu ya kasa tsayawa ya tarbiyyantar da yaran nan, suka tashi a wannan ayamutsan nan, to shi kuma rigima ta same shi da hawan jini da duk wani abin da ka sani na takaicin rayuwa, wallahi ya same ka. Allah rahama nasiri. Shi yasa duk abin da zaka iya na su tarbiyyantu, wallahi kai kai kasa a gwiwa. Tun yanzu da kake jin cewa kana da ƙuruciya, kana jin jini a jika, kai ƙoƙari ka tarbiyyantar da su. Idan aka je wasu shekaru gehe zaka koma, in ka iya Qur'ani ka riƙa karantawa, ka riƙa salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, bakka da matsalar komi. Amma a lokacin da ka tsufa, kai lokacin da ka shiga cikin rigima, yara sun kai matakin da suka kai, amma kuma ba ɗaya mai jin magana a cikinsu, ba wanda ya san ya kamata. Shekara 30, shekara 35, amma ɗawainiyar rayuwarsu har yanzu a saman kafaɗa kai ki. Baka tarbiyyantar da su irin tarbiyyar da ya kamata su ɗauki yaunin kansu ba. Duka waɗannan abubuwan da suke wajibi akan mahaifi ya kula da su. To da haka waɗannan kallace-kallace, idan ka san ba za ka iya ba, to tashar ka ɗauki muharrik ka sa mata, ka sa modifas, ko kuma in yana yiwa ka goge ta, ka goge ta daga cikin layin gabaki ɗaya. In za su kalli Africa TV su kalla, in za su kalli Sunna TV su kalla, in za su kalli Manara su kalla, in za su kalli wacece su kalla. In ba za su kalla ba kuma, to a kashe telan, ko kuma ka saida ta, ka sai musu tsire su ci a wuce wajen. Ya kware da gaske, ya yi musu alheri, saboda wannan zai sa musu datti ne wanda ba za su rabu da shi ba a cikin rayuwarsu gabaki ɗaya. Yanzu wadda yawa daga cikin mata fa a irin wannan kafafe suke ɗaukar rayuwa. Tana faman kaza da ita da mijinta, akwai matsalan kaza, sai tana kamowa a cikin film kaza, gashi na an ka abu yadda aka warware shi, hanyar da aka bi, kai ma a cikin gidanka haka za ta bi, ka binne bom da kanka, za ta tashi da kai kuma. Haka ɗiyanka. Yanzu ka duba wani shiri da ake na mata, ita ɗaya daga cikinsu, su uku ne na ga ɗaya ta yi aure hudu, ɗaya ta yi uku, kuma ɗaya ita ma bazawara ce. Dukansu ne zawaru ne. Wai su suke ba da shawarwari ga matan aure da za su zama a gidajensu. Da ufa ɗalib wal matsalub, wani guziri suke da shi da za su iya ba da shi? Wace tsaraba kike da ke da auren ki ma riga ya mutu, kin kasa kiyayewa. Daga cikinsu akwai wadda auren nata 14 kawai, 14, 14, kwanan shi 14 ya balle, kuma ta zo ta saki a gaba, ita take baki shawara, wai ya zaki ki zama yar business, yar wace ce, yar wane ne. Ana wahala ƙwarai da gaske. Babu abin da ya cancanta ga ɗiya mace sama da ta zauna a cikin gida, duk da ba buƙata na rayuwa yana tilasta wasu, yana tilasta wasu, ba kowace ba. Wannan in ka kasa su kashi 100, sai ka samu la'alla wanda buƙatar na tilas bai wuce ba kashi 10 a cikin 100. Amma akwai wadda a harakan aikin da take ta yi ciku, ko kuma ce sai mijinta ya yi ciku.
Ƙwarai da gaske, saboda zuwanta da zawwanta rigima ce ba ta wasa. Abinda za a kashe, abinda za a kula da yara, abinda za a kaza, abinda za a kaza, amma kuma an rantsi da Allah sai an yi, ita ma madanci. Allah kiyaye. Wannan shine abubuwan da ya kamata mutum ya nisantarwa ɗan shi. Kai ƙoƙari matuƙa ka ga cewa ka ja hankalinsu yau da gobe a cikin rayuwa, su fahimci lalle abin da ya shahi waɗannan kallace-kallace ba su da amfani, kuma suna ƙara wa rayuwar kuretar ne kawai. Kuma waɗanda suke waɗannan abubuwa ga baki ɗayansu za ka samu mafi yawancinsu ba wasu mutane ba ne 'yan ajin tabarkalla a cikin al'umma. Za ka samu cewa mafi ƙasa ne a cikin mutane. Yanzu hatta da wannan matsalar ta Dr. Idris, bayanin na farko da aka fara yin ta, wani ne hudan fina-finai ya huto ya yi wata waƙa akan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya zub da jahilci, wai ko malamai ba za su ce komai ba. Haka kawai kursun gumin jahili na ƙasa da ƙasa, jahilun biddin, mutumin da yake jahili ne, ya jahilci hatta da rayuwa a karan kanta. Ina amfanin saba ma Allah? Me amfanin shi? Bai da. Mutumin da wannan abin yawa gaba, wai ya zo ya yi waƙa, ya yi jahilci a cikin, ba za a bayani ba, ba za a gyara ba a kai, gyaran sai zama tashi hankali. To sai ka samu wai a hannun irin wannan zaka koyi yadda zaka rayu kai, amma ku an taɓi an yi asara. Wannan shine ɓangaren abubuwan da ya kamata mutum gwargwadon hali ya yi ƙoƙarin hana yaran shi da jan hankalinsu yau da gobe. A daga cikin abubuwan da ya kamata mutum ya kula da shi a ɓangaren da ya shafi tarbiyyantar da yaran nan, ɗiya mata, a yi ƙoƙarin karantar da su sanya sutura wadda addini ya da ita. Kar ka bar ɗiyarka tana yawo ba tare da sutura na musulunci ba, da sunan wayewa, da sunan kaza, da sunan kaza. Ga da yake kamar wani cinyewa ne, ga yarinya haka kawai mala, kirjinta a waje, wuyanta a waje, sannan kuma ta sanya kayan da yana siffanta gangan jikinta. Kai yanzu baka jin kunya, ala tastahi, baka jin kunya a matsayinka na ubanta? Allah ya baka kyauta, maimakon kama Allah godiya sai ku bujircewa Allah subhanahu wataala. Kuma wannan hutowa a cikin irin wannan yanayi iya ɗaya daga cikin abubuwan da su suke sanya zinace-zinace yaɗu a cikin al'umma. Mace ce a barta da a barku da huskanta kawai ya ishe ku aiki. Ina ga kuma aka ce a banda ma huskan nata, sauran abubuwan da yake gangan jikinta na halittar da Allah mata halitta ta bayyana shi, akwai matsala. Allah kiyaye. Ka karantar da ɗiyanka su riƙa sanya sutura na addini, hijabi in ka tashi ɗinka musu, ka ɗinka musu har ƙasa, su sanya sutura in za su huto, su huto a cikin mutunci, a cikin kamala. Ba huto ba kawai ana wasu abubuwa kuma da sunan kawai kamar ana addini, kamar ba addini, ka za ka samu abin kawai gashi na gashi gashi ga kamar shi. Sana haka kuma daga cikin abin da ya shahi sanya tuhahin nan, ɓangaren namiji shi ma a karantar da shi yadda zai yi ƙoƙari ya riƙa suturce al'aurar shi, kare zamanto auratuhu la yubali biha, kamar bai kula ba da suturce jikin shi. Da haka za a ga shi gashi nan ya kai matakin da ya balaga, amma dan ya huto cikin anguwa da gajeren wando na gaba komai ba ne, shi dan balo ne ko shi dan kaza ne ko shi dan kaza ne. Ka tarbiyantar da shi ya kula da kanshi. Sannan bayan shi ɓangaren da ya shahi a karantan sallah, sallah ta daga cikin abubuwan da suke da muhimmancin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa ku karantar da ɗiyanku sallah a lokacin suka kai shekara 7. Wadribuhum alaiha idza balagu 10 wa farriqu bainahum fil madaji. Mazalla ce in suka kai shekara 10 ba sa sallah, to ku riƙa tsoratar da su ta ɓangaren bulala. Ashe ladabtar da mutum ta ɓangaren amshi bulala addini ne. Kawai dai abinda ake buƙata shine mutum ya zamanto abinda zai yi daidai ruwa daidai tsaki. Amma ita bulala da kake gani tana ladabtar da ko mutumin da ya girma. Can da Allah ya bayanin mazinata me ya ce? A mushi bulala 100 ko? Wannan bulala tana da muhimmanci ba ƙwarai da gaske. Wala da yadda mutum yake ji ya girma, aka samu wani ƙato mai jin ƙari, aka samu bulala ta kirki, aka ba shi riƙa zauɗa mai ya mai 100, to da izinin Allah wannan zai iya zama sababi ne ya bar wannan lahin da yake.
To yaro a ɗan tsoratar da shi ko kuma a samu bulala ajita, ko da dai ba a buga musu ba suna jin ƙamshinta. Wannan yana rage musu yin abubuwan da bai kamata ba. Manzala yake cewa ku bige su a lokacin da suka kai shekara 10. Wa farriqu bainahum fil madaji', sannan kuma ku raba tsakaninsu a wajen kwanciya. A raba tsakaninsu. Kar ka ci a ai diyana ne kawai ka zo ka zuba su zubin goro da mazan da matan gaba ɗaya waje guda, ba haka da. A rarraba tsakaninsu wajen kwanciya. Saboda kare wasu abubuwan da Allah shi ɗan zai iya rayawa, kuma yana rayawa ƙwarai da gaske. Sannan a karantar da su alwala, a karantar da su zuwa masallaci, a karantar da su yadda ake sallah a karan kanta, sannan kuma a karantar da su ladubba na abin da ya shahi zamantakewa da rayuwa na yau da gobe. Daga cikin abubuwan da ya kamata a karantar da yara ta ɓangaren da ya shahi ladubba, na farko akwai abin da ya shahi amfani da hannun dama a lokacin da aka zo cin abinci. Sannan kuma in za a su amshi abu su amsa da dama, in za su ba da su ba da da dama, in za su sha su sha da dama. A yau samari nawa suke shan shayi da hannun hagu? Yana ga kawai ba wani abu ne, alhali haramun ne akan shi aikata haka nan. Manzon sallallahu alaihi ya hana ka sha wani abun sha da hannun hagu, ka sha da hannunka na dama. Haka kuma abin da ya shahi in zai sha ɗin nan ya yi ƙoƙari ya zamanto a zaune, sannan kuma ya kama sunan Allah a lokacin da zai sha. Idan ya sha ko ya ci ya ƙare kuma ya godiya ga Allah subhanahu wataala. Sannan karantar da yaro tsafta, zamanto yaro ne mai tsafta, kare zamanto kowane lokaci kawai ash asa a gaba gashi dan malam a rikice. Wani ya kai matakin da zai wanka, a riƙa karantar da shi ya koyi yadda zai yi da kanshi, a koya mishi yadda zai wanke kayan shi da sauran abubuwan da suke da alaƙa da abin da ya shafi tsafta. Harcen shi in sun girma, in sun huto, ko a hudda mishi ko kuma a koya mishi da zai hudda, ya danganta da matakin da yaro ya kai. Sannan ba haka nan kuma daga cikin abubuwan da ya kamata a karantar da yaro yadda ake kama ruwa, in yi bawali ya zai, in yi bayan gari ya zai, idan ɗiya ce mace ta kai matakin da ana ga cewa ta balaga, in ta yi jinin al'ada ya za ta yi. Wannan duka haƙƙi ne akan uwa da uba su karantar da ɗiyansu waɗannan abubuwa a zango daban-daban na rayuwar ɗiyansu. Sannan daga cikin abubuwan da ya kamata a karantar da yara, a ladabtar da su, akwai musu ya zamanto a matsayin ladabi a lokacin da suka ji kiran sallah su riƙa yin shiru suna maimaita abin da ladan yake faɗi. Sai in an zo hayya ala sala a lokacin sai su ce la haula wala quwwata illa billah. An ƙare kuma a karantar da su addu'ar da ake bayan ƙare kiran sallah da salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Sannan kuma a nan an naj'ala li kulli wahidin firashan mustaqillan in amkana. Idan yana yiwuwa a cikin ɗiyanka Allah baka wadata ka da dama, gidanka walalalle kuma akwai canji aljihunka, kowa ka sayo mishi matala ƴar ƙarama ko wani ɗan bargo ƙarami, kowa shi huɗa shi kaɗai in amkana. Kuma keɓance ɗaki na maza, ɗaki na mata da sauran abubuwan da ya kamata ɓangaren da ya shahi zamantakewa na yau da gobe. A karantar da yaro kar ya riƙa jefa ƙazamta kowane waje. Wannan abubuwa duka tarbiyya ce. Wallahi idan mutum ya tarbiyyantu za ka yi mamaki. Ɗauko su za ka yi ɗaya bayan ɗaya a hankali a mataki daban-daban na rayuwar ɗanka. Yanzu ya kai mataki kaza kaza za a karantar da shi, an kai kaza kaza za a karantar da shi, a hankali ana yi, ana yana riƙewa, ana ta'adda, wallahi sai ga ya tashi a cikin wani irin nutsuwa da kimtsi. Sannan daga cikin abubuwan at-tahdhiru, a ja hankalin yaro akan ya kiyayi rifqata su, abakai na banza. Duk wani yaron da aka san na banza ne to a yi ƙoƙari a raba su. Wasu lokuta za ka ga mahaifi yana ƙoƙarin bakin abin da zai iya da mahaifiya, amma yana fitowa a lakwal ko a makaranta sai ya samu wani aboki sai ɓata shi. To wannan kuma yana bayuwa zuwa ga ka riƙa sauraron ɗiyanka, ka riƙa zama da su kuna hira, ka gane me suke ciki, me suke yi, in suka tashi daga makaranta ya ake, in suka tayi ya ake da sauransu. Dole ne mu keɓancewa ɗiyanmu lokacin da za mu riƙa tattauna da su saboda mu sanya suke.
La'alla kai abin da kake gani a hili daban, har ka ga wani abu ya zo ya faru a ce ai dan wani ne ko dan wacce ya kaza, sai ga mutum ya daure tsatso ya tafi makaranta ko ya tafi lakwal, ya ce ai ya daura ma ɗan shi sata ko an daura mashi abin da ba daidai ba.